Idan yan uwa ba mun ce ba, mun tsaya aya ta 223 a cikin Suratul Baqara, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 224, faɗin Allah ta'ala: wala taj'alullaha urdatan li aymanikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. والله سميع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wala taj'alullaha urdatan li aymanikum. Kada ku sanya Allah ya zamanto shamaki, kariya ko katanga ga rantsa-rantsanku. Rantsuwa an tabarru wa tattaku, rantsuwar da za ta hana ku yin aikin ƙwarai, rantsuwar da za ta hana ku tsoron Allah. Ana ganewa? Kar ku sa Allah ya zama kariya a rantsuwarku. A ce taimaka, ka ce ai na rantse ba zan ƙara yi ba. Kaga yanzu ka fake da Allah ko baka yi aikin alheri ba. Wa tuslihu bainan nasi, ku kawo gyara tsakanin mutane, ka ce ai na rantse ba zan ƙara taimako a unguwan nan ba, kuma na rantse kuma ba zan yi kafara ba. Allah ya ce to kada ku yi haka. An gane magana? Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum. Kar ku sanya Allah matsayin kariya ga rantsa-rantsan da kuke yi. An tabarru wa tattaku wa tuslihu bainan nas, wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne kuma masani ne dangane da abubuwan da kuke aikatawa. Wannan aya ce ta 224 a cikin Suratul Baqara. Idan ka duba Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, ya ce wannan aya abin da take karantarwa annahyu anil yamini bi tarkil a'mali salihah. An hana mu rantsuwa don barin aikin ƙwarai. Mutum na so ya ƙi aikin ƙwarai sai ya rantse, da an matsa sai ce ai na rantse. To wannan ayat ta zo ne don ta karantar da mu ladabin haka ba daidai ba ne. Ana ganewa? Yawwa, domin wannan karatun na yau ya shafe mu kai tsaye, domin ya taɓo halayenmu da ɗabi'unmu. Rantsuwa da kake ganinta bawa, wallahi lazim, ana ganewa? Idan abin da za ka faɗi ba ka da tabbas, ka kiyaye rantsuwa a kansa. Mafi yawan abubuwan da ke faruwa da mu a yau to baya rasa nasaba da rantsuwa da muke yi muka ɗauke su ba komi ba. Abubuwan da ke faruwa da mu a yau, musamman abin da ya shafi mugun ji da mugun gani, saboda mutum ya ɗauki sunan Allah abun wasa. To ku duk wanda ya wasa da sunan Allah, da sannu zai ji a jikinsa. Allah ya sa mu gyara. Imamul Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'awil yake bayani akan wannan aya, wala taj'alullaha urdatan, ya ce wa hiya ismu ma ta'riduhu duna shay. Asali suna ne na wani abun da zaka kifa akan wani abu. Ana gane ko? Min ardil udi alal ina, kamar ka gitta sanda akan bokiti ko bahu. Arada ya aridu ko urda, abin da zaka gitta. Yace to suna ne na abin da zaka gitta. Fa ya ataridu dunahu, sai wannan abin ya zama ya kare duk abin da zaka ɗauka ka rufe wani abu, kaga ai ya kare wancan ko dai ba a ganin shi, ko kafin a shiga ciki sai an ɗauke wannan. Yake cewa wa yasira hajizan mani'an minhu, abin da ka ɗora akan al'ina, ka ɗora shi akan bahu ko akan bokiti, kaga zai rufe wannan abun ya zama ba a iya kaiwa gare shi. Da yawa wannan shi ake cewa saka shamaki don kaucewa aikin alkhairi ko gudun sulhu.
Alhaji wane da Alhaji wane ko yallaɓai wane da yallaɓai wane suna saɓani, sai aka ce su zo a yi musu sulhu. Sai ɗaya ya ce ai na rantse ba zan yi sulhu ba. Shi a ganinsa rantsuwarsa ta fi masa wannan sulhun a ganinsa. Ita kuma shari'a a nata tsari sulhun ya fi masa rantsuwa. Ana ganewa? Don haka ma shari'ar ta baka mafita. Ita shari'ar ta baka mafita, ta ce to ga yadda za ka yi, ka yi sulhun kuma ka yi wannan, sai ka samu lada a can kuma ka samu a nan. Ai an gane magana. Wa kana rajulu ya halifu ala ba'd alkhairat, mutum yakan rantse akan wasu ɓangare na alkhairi, min silati rahimin aw islahi zatil baini ko zati baini. Wani yakan yi rantsuwa ce in dai wane ne, in dai dan uwana ne wane, na daina bashi kokobo, wallahi tallahi daga bana ko daga yau na daina ba wane kokobo. Ana ganewa? Mutum ne ka taimake shi ɗaya, ka taimake shi biyu, ko ma kai ke taimakon shi, da aka kawo sunayen masu ƙulla maka sharri sai kaga shi ne na farko. Ya za ka ji? Ba daɗi. Wannan ka'ida ce, ɗabi'a ta mutum ba daɗi. Ana ganewa? Ɗabi'ata. Kuma wannan shine halinmu, musamman mu Hausa Fulani. Ana ganewa ai? Ba ya haƙuri, ka san ni a cikinmu na taso, na haka gwargwado ɗan abin da nake fahimta kenan. Waɗancan suna ɗan fin mu sauƙi-sauƙi, wasu ƙabilun daga yana ganin girman wanda ya kyautata masa. Ko? Idan ina ganin cewa kai ɗan uwana ne kana da arziki, ina sa ran ka bani naira 100, sai ka bani naira 50, to yanzu zan karɓa 50 ɗin in soke, in ci gaba da yi maka zagin 50 ɗin da baka bani ba. Kun fahimci magana ne? Haka Hausa Fulani muke. Naira 10,000 nake sa ran ka bani, sai baka bani ba, sai ka ban 5,000. Ko da baka bani ba, baka cancanci zagi ba, dan ba dole bane. Ana fahimta? Ko da baka bani ba aslan, to ina sa ran ka ban 10,000, sai ka ɗauko 5,000 sai ka bani, sai in soke, wato 5,000 kawai zai bani, dan kaza kaza, ai wane yanzu kaga wane kaza kaza, wai kamar ni kaza kaza, sai zagi, sai cin mutunci. To wasu mutane irin wannan abin da ake musu, idan mutum ransa ya ɓaci sai ya yi rantsuwa cewa ya daina ba wani kaza, ba dai ni nake taimakon shi ba, to na daina daga yau, na janye kuma na rantse da Allah. Ko dai ya ce wallahi, ko dai ya wata rantsuwa. Aw ihsanin ila ahad, ko ainihin kyautata ma wani. Summa yaqulu, sai ka ji yana cewa akhafu an ahnisa fi yamini. Abin da yasa wani ina so in taimake shi, amma bara na riga na rantse kuma ina tsoron karya rantsuwata, tunda na rantse bara ba zan sake taimakon shi ba, ya yi haƙuri bana ba zai samu komi ba, na riga na rantse. Fa yatrukul birra iradatul birri, sai mutum ya bar aikata alkhairi a manufansa yana so ne ya aikata wani alheri na cika rantsuwa in an yi. Ai musulmin kirki ne ke cika rantsuwa ko? Idan ya rantse ya tsaya kan abin da ya rantse, ai musulmin kirki ke haka. To shi a wurinsa wannan ibadar ta cika rantsuwa a fahimtarsa ta fi masa waccan ibada ta karya rantsuwa ka ci gaba da taimako a fahimtarsa. To don haka sai ya ba aikin alkhairi ya ainihin doge akan wannan rantsuwa. To daga nan sai Allah ta'ala ya ce musu wala taj'alullaha urdatan li aymanikum. Kamar Allah yana cewa ku cire sunan Allah a cikin rantsa-rantsan ku marasa amfani. Ana ganewa? Ku cire sunan Allah a cikin rantsa-rantsan ku, bi ma'ana ba ruwan Allah, kar ka mai da Allah wato katangarka ta ƙin aikata alkhairi. Kar ka mai da sunan Allah katanga da zai hana ka aikata alkhairi, alhali shi ko umarnin Allah cike yake da ka aikata alkhairi.
Ko ba haka ba? To da haka in ka sa sunan shi kuma domin kada ka aikata alkhairi, to ya zama hajizan lima halaftum alaihi, sunan Allah ya katange ku daga abin da kuka yi rantsuwa gare shi. Wa summiyal mahlufa alaihi yaminan litalabbusihi bil yamini. An sanya ma abin da ake rantsuwa a kansa al-yamin saboda alaƙa shi da mai ainihin rantsuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala yamini. Kaga man halafa yaya ma sai ce ala yamini akan wani wata rantsuwa, wanda ya ƙarfafa akan wata rantsuwa ya ainihin rantse da wani abu. Za mu samu bayanin a gaba. Faɗin Allah ta'ala an tabarru wa tattaku, kar ku sa sunan Allah ya katange ku daga aikata alkhairi da kuma yin gyara da kawo amfani tsakanin mutane. Ailil umuril mahalufi alaiha allati hiya albirru wa taqwa, ga al'amuran da kuka rantse a kansu na abin da ya taso tsakaninku, wanda dai ko da ‘yan uwantaka ne bai wuce a ce wato gyara tsakanin mutane ba, ko da taimako ne bai wuce a ce aikin alkhairi ba, wal islahu bainan nas da ainihin gyara tsakanin mutane. Wa ala hadha ta'wil, idan muka ɗauki wannan ma'ana irin wannan bayanin da shi Imam al-Qasimi ya koro, to dai kamar faɗin Allah ta'ala ne wala ya atali ulil fadli minkum.
ولا يعتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Sai ya ce to dan me? Kamar yadda muka sani wannan ayar tana cikin suratul Nur aya ta 22. Dalilin wannan aya saukata kamar yadda malamai suke faɗi zamanin Abubakar As-Siddiq kuma zamanin Annabi Muhammad. Akwai wani abu da ya faru na bakin ciki. Abubakar tun lokacin jahiliya mutumin kirki ne. Mutane da dama suna da tukunya, suna da kwano a gidansa, bi ma'ana a gidansa suke cin abinci. Danginsa ne, ‘yan uwansa ne na jini. Don haka ba su san sayan abincin safe ko na rana ko na dare ba. Duk abin da suke buƙata suna samu. Mafi yawan rayuwarsu Abubakar yake ɗaukewa. A lokacin da aka samu munafukai da waɗanda ba mutanen kirki ba suka je suka yi ƙulle-ƙullen da suka yi akan cewa Ummuna Aisha ta aikata alfasha ta zina. Ba yau aka fara wannan mugun halin ba, a duba mutumin kirki a jefe shi da zina. Wani ma a ɗauko hoton shi bare yanzu da wani da wata ko ai ga su zaune, ko a ɗauko yanzu har bidiyo suna haɗawa saboda wai sun ci gaba. Ba ci gaba ba ne, duk wanda ya ci gaba a wurin sharri ya ci gaba ba sam. To a wannan lokaci an ta yaɗa wannan sharri cewa Aisha ta aikata zina. Labari yana ta kus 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 kus, alhali matar manzon Allah ce. Abin ya damu Abubakar, abin ya damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin ya damu ummuna Aisha. Mutane dama in magana ta taso, kamar yadda ne magana ran nan ko, idan magana ta taso sai mutane suna tsoma baki kan abin da ba su da ilimi a kai. Ana gane wannan? Sai ko mutane suka ci gaba da mai tsoma baki, tsoma baki. Wani abun, abin da ka gani ba shine abin da ya faru ba. In dai ba ka kama ba ne keke da keke, nan ne kake da dalili a shari'a. Ana ganewa? Wani abun kawai an samu wannan ya shigo, wannan ya shigo, sai aka gansu a'a a'a, to me ake a nan wurin? Kaga baka da dalili musamman a shari'ar musulunci. So don haka nan aka samu mutane suna ta yada sharri, har aka samu ɗaya daga cikin waɗanda suke aiki ƙarƙashin Abubakar ne Siddiqu, kuma ɗan uwansa ne na jini, yana cikin waɗanda suka tsoma baki ana ƙullawa ɗiyarsa sharri. Ka ƙaddara ni da kai yanzu a zuciyarmu, ni da kai, mutumin da kake ciyar da shi, kana shayar da shi, kana taimaka masa a rayuwa, Ai kaga kana sa ran ya zama cikin mai kare mutuncin ka da na iyalinka, ko ba haka ba? Amma a ce shine gaba wurin sukarka da sukar 'ya'yanka da cin mutuncin gidanka, abin dole ya taɓa zuciyarka. To da abin ya zo sai ya taɓa zuciyar Abubakar. Sai Abubakar ya ce to wannan Mistah ko daga yau, tunda dai Allah ya wanke min diyata kuma bincike ya tabbatar da bakinka ciki, da kai da wani da wani da wani, daga yau ba za ku sake cin abinci a gidana ba, ba zan sake muku wani alheri ba, ba zan ƙara taimakon ku ba, daga yau ba ni ba ku. Ana gane wannan? Sai Abubakar ya cire su daga layi, ya cire su a list. Sai Allah ya ce wala ya atali ulil fadli minkum wasa'ati, waɗanda Allah ya ba su falala da yalwa da wadata, kada su ƙi, kar su ƙi an yi utu ulil qurba, kar su ƙi taimakawa ‘yan uwa, kar su ƙi taimakawa talakawa, kar su ƙi taimakawa muhajirai. Taimakon nan da suke na saboda Allah kar su fasa don wani ya ɓata musu rai. Ana ganewa? Kar ku daina abin da kuke na alheri don wani ya ɓata muku rai. Waɗanda suka ɓata muku rai ɗin nan, suka taɓa mutuncin kuɗin na, Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa kuma su manta. Ba kaɗai su yafe ba, Allah ya ce su yafe kuma su manta da magana. Sai Allah ya tambaya, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin ku ba ku son Allah ya gafarta muku? Ku ba ku son Allah ya gafarta muku? Menene amsa? Muna so. Allah ya ce to shi ko mai gafara ne. Idan kun gafarta ma waɗannan, Allah zai gafarta muku. Idan kun musu afuwa kun ci gaba da taimakon da kuke yi, to kuma in kun nemi alfarma wajen Allah zai muku. Ana gane wannan? In kun nemi wani abu a wurin Allah to zai muku. To don haka wannan aya sai aka ce ita ce munasaba dangane da wannan. Kaga Allah ta'ala ya hana su daina alkhairi domin an bata musu rai. Duk wanda ya rantse ba zai yi sulhu da wani ba, duk wanda ya ce ya rantse ba zai ƙara kaza ba, me ya janyo ya rantse? Fushi. Ai bai wuce haka ba ko? To yanzu ya rantse, ya kenan? Kuma ya riga ya rantse. An samu hadisi daga Ali ibn Abi Talha ta riwayar dan Abbas dangane da ma'anar wannan aya. Wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, ai la taj'alanna Allah urdatan li yaminika, kar ka sanya Allah ya zama shamaki ga rantsuwarka, an tasna alkhaira, har wannan rantsuwar ta hana ka aikata alkhairi. Yanzu wane da nake taimakon sa shi zai mun haka, to na rantse kaza kaza, kar kai haka nan, kar ka rantse da Allah. Walakin kaffir an yaminika wasna il khaira, ga mafita Allah ya kawo maka, kayi kafara ta rantsuwarka, wancan alkhairin kuma ka aikata. Yanzu ka samu lada biyu, ladan aikata kafara. Kuna ganewa? Ladar aikata kafara da ka rantse cewa ba za ka yi kaza ba, ko ka rantse sai ka yi kaza, sai ka ga yin kaza ɗin ba alheri ba ne, sai ka yi kafara. Ana ganewa ai? Idan ka aikata kafaran ka samu lada, domin kafara ibada ne. Jama'a muna ganewa? Kafara mece ce? Ibada ce, ka samu lada. Wancan alkhairin da ka ce ka daina shi ma je ka ci gaba da yi, tunda ka riga ka yi kafara. Yanzu kenan za ka iya yin mai wancan alherin, yanzu ka samu mai lada biyu, ladar kafara da ladan mai da ladan aikata alkhairi. Kamar yadda za mu ji nan gaba, ai wannan kafara tana daga cikin hanyoyin da Allah ya kawo talakawa suke samun abinci. Idan aka yi sa'a wani babban Alhaji ya yi rantsuwa, bakin shi ya kubce ya yi rantsuwa, to sai kuma ya zo yana so ya bar abin da ya rantse a kai, yanzu kafara ta kama shi ko? To kamar yadda za mu ji nan gaba, kaga zai ciyar da talakawa guda 10. Wanda ya daɗe bai ci naman kaza ba, kaga yau zai ci, dalilin rantsuwa Alhaji. Shi yasa ake so wannan babban rantsuwa in ta samu, kowa sai ijira a fito da abinci a ci, a samu ladar kafara kuma a samu ladar can. A ƙwarai kuwa, ba Alhaji ya rantse ba, to ya fito da abinci. Ya? Ba? A'a, ai ita kafara mutane da yawa ba su son yin kafara ne.
Abin da yasa mutum ya gwammace ya doge akan kafara, nan gaba za mu ji hukuncin, ya doge akan rantsuwar shi kun ba kan daidai yake ba. Mutum ya rantse ba zai ƙara gaisa da makwabcinsa ba, wani ya saki matarsa ya rantse ba zai dawo da ita ba, abin kirki ne wannan? Ai ba abin kirki ba ne. Sai ya yi kafara, sai ya dawo da matarsa. Can ya samu lada, nan ma ya samu lada, su kuma talaka sun samu abinci, a ci gaba da rantsuwa mana. Ko ba haka ba? Yawwa, wanda bai da riga ya samu riga. A ce Alhaji ya yi irin wannan rigunan nawa misali guda 10 ya raba mutane 10. Yaya? Aka ga an samu riga zuwa juma'a. Eh? To kaji zuwa mutane 10 riga. Ka san yanzu mutum zuwa zai je siyo gwanjo ya ba da, ko ya siyo abin nan. Eh. Allah ya gyara zukatanmu. Kar ka sanya Allah sunan Allah ne zai hana ka aikata alkhairi. Ka aikata alkhairi kamar yadda hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Abu Musa mutumin Yaman, sahabin manzon Allah, yake cewa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi nafarin min al-ash'ariyyi. Wata rana na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin taron mutane na wato al-ash'ariyin. Shi al-ash'ari nisba ce zuwa ga su wayancan ash'arawa. Mun zo wajen manzon Allah, fa wafaqtuhu wa huwa ghadban. Sai muka yi rashin sa'a muka samu annabi yana fushi, an taba mashi zuciya ko? Domin annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, abin da mutane suke yi shi ma yana yi, yana farin ciki, yana murmushi, yana dariya, yana fushi da sauransu. Ana ganewa? Yana ci yana sha, shi ma mutum ne. To sai na tadda annabi ya yi fushi, ga mu mun zo wajen shi, mu kuma talakawa ne. Fastahmalnahu, sai muka nemi annabi ya taimaka mana a ɗauke mu a tafi da mu yaƙi, a ɗauki nauyin mu. Fa halafa Allah ya hamilana, sai annabi ya yi rantsuwa ba zai ɗauke mu ba. Shi da kansa ya rantsa ya ce sam ba za mu samu tafiya ba. Yanzu ya riga ya rantse ko? Annabi ya riga ya rantsuwa. Sun maƙala, sannan ya ce wallahi insha Allahu. Ana ganewa? Kaga ya ƙara wata sabuwar rantsuwa, ya ce na rantse da Allah, amma sai ce insha Allah. To in kana haɗa da insha Allah, kar kuma in ba da wannan sirrin. In ka ce wallahi insha Allah, to fa ka fita. Eh? A dama ka ce me? Wallahi in Allah ya so, to bai so ba. Ana ganewa? Da mutum ya kauce, to lallai dai insha Allah nan to gaskiya ce. To amma tunda annabi ya kawo, mu ma bari mu kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi na rantse da Allah insha Allahu, in Allah ya so, la ahlifu ala yaminin, babu radda zan yi rantsuwa ko zan yi wata rantsuwa fa'ara ghairaha khairan minha, sai na duba na ga cewa abin da na rantse a kai ba shine alkhairi ba, wanda na ƙi ɗin shine alkhairi, illa kafartu an yamini, face na yi kafara. Mai gidanmu fa annabi Muhammad ya ce face na yi kafara, da na duba na ga abin da na baro ya fi alheri, nan take zan yi kafara. Wa ataitu alladhi huwa khair wa tahallaltuha, na warware wannan rantsuwa, na yi kafara in aikata alheri. Yanzu tafiya da waɗannan mutanen yaƙi shine alkhairi, kuma annabi ya rantse ba zai yi ba. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya warware wannan rantsuwa, ya aikata alkhairinsa. Ana ganewa? Yanzu kai idan mabiyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, idan ka rantse akan wani abun da baya da kyau, sai ka ga ga mai kyau, me ya kamata ka yi? Ka yi kafara, ko ba haka ba? Ka yi kafara. Bayan ka yi kafaran, duk da za ka iya yin kafaran kafin ka karya rantsuwan, ko bayan ka karya rantsuwan sai ka yi kafara, duk za ka iya, kamar yadda za mu ji nan gaba. Ana ganewa? Sai ka aikata abin da yake alkhairi. Wato wannan addini namu jama'a cike yake da alkhairi. Eh, shi yasa na ce maganar rantsuwan nan za mu bi ta a hankali, domin ciwo ne da ya kama mu ko? Inna kullum fiha, duk muna ciki kwance. Eh, bakin nan namu da kake gani to baya da burki. Wannan hadisi Yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6680, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1649. Yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2507. Yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3276. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4353. Har yanzu an samu wata riwaya daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yanzu can Annabi ne da kansa ya yi aikin ko? Ana ganewa? To kuma yanzu ga umarninsa ya biyo baya. Annabi ya ce man halafa ala yaminin, duk wanda ya yi wata rantsuwa, fara'a ghairaha khairan minha, sai ya ga cewa abin da ya rantse ba shine alheri ba, abin da ya baro din ne alheri, wani haka ya fi abin da ya rantse a kai alheri, falyukaffir an yaminihi, ya karya rantsuwarsa ya yi kafara, wal yaf'al, ya aikata alheri. Ana ganewa? Ya karya rantsuwarsa ya yi kafara ya aikata alkhairi. Eh, da fatan kar wani ya tambaye ni akan kafara, ya ake kafara. Yau da ina ganin kamar wasu na so su tambaye ni, to kar wanda ya tambaye ni. Eh, ya ake kafara, a bari mu je karatu ya kai mu, sai dai idan ana sauri. Eh, shi ko wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1650, yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1530, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4349. Babban malamin fassarar Alkur'ani al-Imam Ibn Kathir a cikin littafinsa Tafsirul Qur'an al-Azim da ya zo fassara wannan aya, wala taj'alu Allaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. La taj'alu aymanakum billahi ta'ala, kar ku sanya rantsuwa da kuke yi da sunan Allah mani'atan lakum min albirri wa silatir rahim. Rantsuwarka ta hana ka aikata alkhairi, rantsuwarka ta hana ka sada zumunci. Ana ganewa? Wasu ne aka ce sun shekara 16 suna gaba, kuma yan uwan juna ne. Shekara 16 suna gaba. Duk sadda aka ce wane ba za ka yi sulhu da wani, sai ce ai ya rantse. Inda za ka san jahilci bala'i, jahilci ba mugun ciwo, yana taka rawa wajen halakar da mutum. Jahilci da rashin kusantan malamai, kaga da duk ba su yi wannan wahala ba. Kuma ga gida ga gida, kuma yan uwa ne, ‘ya'yansu da matansu na ta zumunci, su ƙanana sai shekaru amma ba su da girma. Da ko ba haka ba? Duk mutumin da ya bar shari'a ai kaga ya zama babban kawai, babban kwabo. Eh, babban kwabo ba. A to ku da za ku hana yara kuma ku kuke yi, ina girma? Shekara 16 kuna gaba, akwai hankali a cikin wannan? Ga ku ƴan uwan juna. Allah ya gyara zukatanmu. Al-Imam Ibn Kathir ya ce kar ku bari rantsuwa ta hana ku minal birri wa silatir rahim, ta hana ku yin aikin alkhairi da sada zumunta. Idza halaftum ala tarkiha, idan kuka yi rantsuwa akan barin sada zumunta din. Kamar faɗin Allah ta'ala wala ya'tali ulul fadli minkum, wannan ayan karanta ko ba buƙatar mu maimaita. Fastimraru ala al-yamini afamu li sahibiha min al-khuruj minha bit takfiri. Dogewa akan rantsuwa shi yafi kawo maka zunubi. Ana ganewa? Shi yafi kawo zunubi ga wanda ya rantsuwa akan ainihin yin kafara. Misali, mutum biyu suka rantse ba za su sake taimakon ‘yan uwansu ba, kowa ya rantse da Allah. Ɗaya ya doge akan rantsuwansa, bai ci gaba da yin zumuncin ba, kuma bai saba wa Allah ya karya rantsuwar shi ba. Ana ganewa? Shi kuma ɗaya ya karya rantsuwar, ya yi kafara, ya dawo ya ci gaba da sada zumunci. Yanzu wannan da ya doge ya fi samun zunubi akan wannan da ya karya rantsuwa. An fahimta jama'a? Wanda ya karya rantsuwan nan ya yi kafara ya dace da shari'a.
Ya bi shari'ar musulunci. Shi ko wanda ya ci gaba ɗin nan yana ga aina ya rantsuwa, ya saba wa shari'ar musulunci. Ai na san an fahimci magana. So don haka nan ya ce wato kada ku yi haka ɗin. So don haka wannan shi ya fi zunubi gare shi. Kamar yadda aka samu hadithin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wallahi, Annabi ya ce na rantse da Allah, li an yalija ahadukum bi yaminihi fi ahlihi, ɗayanku ya doge da rantsuwarsa a cikin iyalansa, asamu lahu inda Allah, ya fi zunubi a wurin Allah, min an yi wutsiya kaffaratahu, akan ya ba da kaffara allati faradallahu, wanda Allah ya farillanta ta. An gane magana? Mutum yana da mata, idan aka yi salari a matsayinta na wadda take ƙarƙashinsa, yakan ɗan yi mata ihsani. An gane ai? Yana ɗaukar wani abu ko 10% ko 5% yana bata saboda gudanar da matsalolinta. Wannan kyauta ne, yana mata alkhairi ko? Wannan halin kirki ne, kuma in kana haka za ka yi daraja, za ka zama babba. Don haka ma Allah ya sa ka babba, ya sa kai ne namiji, don ka zama mai taimakawa. To yana yin wannan aiki, wata rana sai suka yi faɗa. Shi na rantse da Allah ba zan ƙara baki ko taro ba, na rantse da Allah. Watan farko bai bata ba, haka ya ci gaba ya daina bata. Daina bata ɗin shi ya fi zunubi a wurinsa. Daina taimaka mata, daina kula da 'yan uwanta, ana ganewa, janyewa daga wani abu na alkhairi shi ya fi zunubi ga mutum akan ya yi kafara. Gare ya yi kafara ya ci gaba da wannan aikin alkhairi. Jama'a muna gane wannan? Shi yasa muke ɗauko hadisai ɗaya bayan ɗaya ko don mu ji maganar gaba ɗaya daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin nan muke ɗauko shari'a. Kana da iyali, dole akwai abin da zai shiga tsakaninku ko na taimakawa, na kula da juna. Shi ai na daina bawa na kaza kuma na rantse. Shi yasa jahilci bai ba. Akwai wani mutum suna tare da wani, yana samun alkhairi a jikinsa, shi wannan ƙaramin. Ba ma tabbas gare ba, cewa aka yi wane ya ce ma kaza, irin gulman nan, ana ganewa? Sai ya rantse, sai ya rantse wannan ya daina karuwa da shi, na rantse wane ya daina karuwa da ni. Ana gane wannan? Shi kenan ya daina bashi komi shekaru, kuma wancan ɗin bai daina samun rufin asiri ba, rayuwar shi ta ci gaba, ta tsaya ba don wannan. Ana nan wata rana sai wani alkhairi ya bullo ta hannun wanda yake taimaka mawa ɗin nan. Sai wannan wanda yake taimaka mawa sai ce aiko akwai Alhaji ne, wannan al'amari ya shafe shi kuma zai karu, bari in neme shi. Sai shi ƙaramin nan ya nemi Alhaji wannan karon, kaga zai biya alheri kenan ko? Alhaji ya ji daɗi cewa wannan da ya kira shi akan zai zo ya wani ciniki ya karu, sai ya ji daɗi, sai ya zo za a yi cinikin. Da aka yi cinikin aka gama, kuma akalla zai samu ɗumbin riba da alkhairi a ciki. Amma me yasa ya fasa cinikin? Saboda za a cire wani abu daga gefensa, a cire wani abu daga wancan gefen, a taimaka ma wannan ƙaramin ya ɗan samu wani abu. Abin da zai samu bai kai 1/10 ba na wanda za su samu su duka. Kaga shine ƙasa har yanzu ko? Kuma ya sada su da alheri. Sai ya tuno da waccan rantsuwa da ya ai ya rantse wannan bai ƙara karuwa da shi. Don haka sai ya cuci kanshi, sai ya janye daga wannan magana. Yanzu wannan don Allah mai cutar da shi banda jahilci? Wannan kuɗin da zai samu a cikinsu zai yi kafara, ko ba haka ba? Kuɗin da zai samu a ciki zai yi kafara, wannan zai karu, wancan zai karu, shi ma zai karu, zumunci zai ci gaba. Amma sai ya bari saboda ya yi rantsuwa irin ta jahilci. Shi yasa idan ilimi ne ke haska maka rayuwa, duk mutumin da ilimi ke haska mai rayuwa za ga abin da yake yi yana tafiya daidai. Ana ganewa? Amma idan jahilci ne, duk abin da zai yi a ruɗe zai yi shi. Ku lura da wannan. Shi yasa kuke gani idan gaɓoɓi suka zo mukan yi wannan magana. Idan abu ya shafi ilimi, mu riƙe bakinmu, mu ƙyale malamai masu ilimi su yi magana a kai. Ana ganewa?
Kun san yanzu idan abu ya shafi addini sai kaga kowa ma sharhi yake. Kwana-kwanan nan mun ga abin da ya faru da wata yarinya ko? Lokacin da Sheikh Daurawa da yi bayani din na akan mace kaza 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 ko? Wai a rasa cikin ma mutanen duniya wai dan fim wanda shi cikin sabon Allah yake kullum yana yada sharri ne, tunda ai sharri suke yadawa. Wai yar fim ita ce za ta fito ta yi wa malamin duniya raddi. Ai ka gare ni wayan ya yawa, ƙasar babu doka. Eh? Akwai ƙasashen da ɗalibin jami'a idan doktor ya yi magana sai ɗalibin jami'a ya mai raddi sai su kore a makaranta, saboda shi bai isa ya ma doktor raddi ba. Ana gane wannan? Amma mu wanda bata zauna islamiyya ba ta ita da baki ita ke wa malam Daurawa raddi, sai magana ta zama abin tattaunawa, ta yi daidai ba ta yi daidai ba, gara da ta maganin shi. Allah yakan tambaye mu ya ce shin wai a cikin ku ba malamai? Ko a cikin ku babu masana waɗanda za su tattauna wannan magana a mizani na ilimi su fitar mata da hukunci? Jama'a kuna gane wannan? To kaji, to haka kwanan nan na yi magana kan abin ɗin Malam Nura Kali ko? Shi ma da ake ta magana. Idan baka san komai baka ce Allah ya sauwaƙe, sai ka ja bakinka kai me? Shiru. Domin man samata na ja, wanda ya shiru ya me? Ya kukuta. Ka bar malamai su yi magana. Me matsayin abin da ya faɗa? Kar ku fito zaɓe sai kun tambayi shugabanni, ko ba haka ba? Me suka yi maku? Sun tsare rayukanku da suka yi alkawari? Sun tsare dukiyoyinku? Sun tsare kaza, sun tsare kaza. Kada ku fito zaɓe sai sun muku bayani. Ana ganewa? Wannan magana damar shi ce, yana iya faɗin ta, ra'ayinsa ne. Ina fata an gane wannan. Kuma ba laifi ba ne a tambayi shugabannin a demokaradiyya. Kar a manta demokaradiyya ake. A demokaradiyya ana kalubalantar shugaba, ko ba yi? Ana yi ko ba yi? Eh? Ana yi ko? A musulunci ma ana kalubalantar shugaba. Ina ka samu riga biyu mu ka ba mu ɗaya ɗaya? An yi ko ba yi ba? Ana yi. Wannan maganar bata isa ta zama dalilin cire limami ba, bata isa ba, in dai ita kadai ce, in dai ita kadai ce. Amma ni fahimta ta, to da za ka ce me ya fahimta ta ni, sai in ce maka ni a fahimta ta in zaɓe ya zo mu je mu yi zaɓe, kamar dama ce ma gare mu mu ƙara yin zaɓe don mu kau da wanda ba na ƙwarai ba mu zaɓi na ƙwarai. Wannan ne ita ce fahimta ta. Ana ganewa? Mu yi ƙoƙari idan zaɓen ya zo mu sake zuwa, kar mu fushi. Da yawa na san da yawa daga cikinmu wani ya yaga katin zaɓensa saboda an ɓata mashi rai, ko wani ya ƙona katin zaɓensa, wani ya jefar da katin zaɓensa. Wannan kuskure ne. Duk wanda ya jefar da katin zaɓensa ya yi kuskure, yana cikin kuskure. Duk wanda ya yaga katin zaɓensa yana cikin kuskure. Duk wanda ya ce ya daina zaɓe yana cikin kuskure. Ne yana ɗaya daga cikin mai ƙin demokaradiyya, kuma nakan yi lakcoci akan demokaradiyya da illolinta, amma ina faɗa mana illolin ne don mu kauce masu, ba cewa muka yi kar aje a yi zaɓen ba. Domin aƙalla idan waɗannan da mu muka zaɓa da kanmu sun cutar da mu, sun wahalar da mu, jama'a tambaya shine ina ga wasu wanda suka zo ba mu zaɓe su ba, ai sai mun ji jiki. Ana ganewa? Jin jikin sai ya wuce haka. Eh? Jin jikin yana iya wuce haka. To kaji, don haka ya jama'a, mu fahimtar mu a yi zaɓe. Idan Allah ta'ala ya kai mu 2023, yaron da bai isa zaɓe da ba ya je ya katin zaɓe. Kuma a wannan gabar ina kira ga manyan arewa, tunda muna wannan magana, manyan arewacin Najeriya, ku sani cewa mutanenku a arewa kaso 30 ne zuwa 40 suke da katin zaɓe. Mafi yawa ba mu da katin zaɓe. Mafi yawa ba mu da katin zaɓe. Kuma in kana so ka gwada wannan, ka ce kowa ya kawo katin zaɓen shi ya nuna ma, za ka ba shi 1,000, ya nuna ma kawai. Malam, za ka sha mamaki, ‘yan kaɗan ne za su fito da katin zaɓe. Manyan arewa, lokaci na ƙurewa. Manyanmu na musulmi, lokaci na ƙurewa.
Ku san hanyar da za ku bi a yi wa mutanenmu katin zaɓe, domin katin zaɓen nan yana da mahimmanci wurin kaɗa ƙuri'a wajen zaɓen mutumin kirki. Idan kana neman misali, ka kalli mutanen jihar Borno, al'amarinsu akwai mamaki. Babu wanda ya sha wahalar gwamnatin baya kamar su, domin su ne aka yi ta yaƙe-yaƙe a garinsu, ko ana ta kashe-kashe, ana ta ƙone-ƙone, ana ta da bama-bamai, jiha ta lalace, al'amura suka watse. Inda mutanen jihar Borno sun yi fushi sun ce ba za su yi zaɓe ba, da ba su zaɓi gwamna Zulum ba. Ai ana ganewa. Yanzu da suka yi haƙuri suka yi zaɓe, suka zaɓo gwamna Zulum, shin Allah bai kawo musu sauƙi dalilinsa ba? Eh, an samu sauƙi ko ba samu ba? Har mu da muke wajen jihar Borno muna marmarin a ce ina ma gwamnan mu ne. Kowa a garinsa yana cewa ina ma Zulum gwamnan mu ne. Ashe wannan ke gwada sun samu mai sauƙi. Jama'a, muna gane wannan? To wannan ƙasar idan muka ce ba za mu yi zaɓe ba, za mu samu kanmu a mummunan halin da ya wuce haka. Shi yasa kullum ake so ku saurari malamanku, ku saurari malamanku na addini. Jama'a, muna gane wannan? Na sha yin bayanin cewa ta hanyar demokradiyya babu abin da za mu cimmawa a musulunce, sai dai a faɗi kawai. Amma gara mu yi koda don tunkuɗe ma kanmu sharri. Ana ganewa? Mu yi mu tunkuɗe wa kanmu sharri. Don haka manyan arewa, ƙalubale ne a gabanku mai girma. Duk da yawan mu da kuke gani, idan ba mu da katin zaɓe, yawan nan bai da amfani. Sannan daga cikin babban matsala arewa, an fi samun invalid ake ta ko menene, wato vote da aka yi casting bai kyau ba, saboda mutanenmu da ƙarancin ilimi. A matsayinka na babba ya kamata a ce kana da wanda ka ɗauki nauyinsu don wayar da kan mutane. Ka ɗauki nauyi a wayar da kan mutane. Jama'a, muna fahimtar wannan? Za a iya yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara zukatanmu. So don haka misalin da nake yi mana shine muna magana ne akan ilimi, ko? Duk abin da ya taso, in kana yin sa ne akan ilimi, kana samun gagaruman nasara. Amma in kana yin abin ne bisa jahilci da ra'ayi kawai, jahilci da ra'ayi kawai, to za ka samu matsala. Jama'a, muna gane wannan? In dai jahilci ne da ra'ayi, in ra'ayi ne akwai da nashi, amma mai shari'a ta ce? Ga rigima tsakanina da iyalina, ya shari'a ta ce a warware? Ni da ɗan uwana muna saɓani, ya shari'a ta ce a warware? Ashe kaga shari'a tana taka rawa sosai ko wajen warware al'amura. Allah ya gyara zukatanmu. Su wannan hadisi da muka karanta cewa ɗayan ku ya doge akan rantsuwa shi ya fi zama zunubi gare shi, musamman in ya shafi iyalinsa, akan ya karya wannan rantsuwa ya yi kafara. Hadisin na cikin Bukhari, hadisi na 6624, yana cikin Muslim hadisi na 1655, yana cikin Sahihul Jami' hadisi na 793. An samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa man istalajja fi ahlihi bi yaminin fa huwa a'zamu ithman liyabarra. Wanda ya doge akan rantsuwa game da iyalinsa. Akwai wanda na sani shi ma matsala ya samu irin wannan da iyalin, sai aka rabu. Da aka samu sulhu a maida ta, ce ai ya rantsi, aka yi jin duna, ce na ai in an riga an rantsi, ai an rantsi, ai Allah ba wasa ba ne, Allah ba wasa ba ne. Aka yi ta kawo masa hadisai, da ƙyar aka samu ya sauko. Shi ai annabi ya ce ka doge din akan rantsuwan shine zunubi, dogewarka akan rantsuwa shi yafi zama zunubi gare ka. Ana ganewa? Gara ka saki rantsuwar ka karya ta, in ka karya rantsuwar ka yi kafara, ka dawo ka daidaita da iyalinka. To kaji hadisin da cikin Bukhari hadisi na 6626, yana cikin Sahihul Jami' hadisi na 325. Har yanzu dai wannan hadisi yana cikin Sahihu Ibn Majah hadisi na 1731. Hadisin yana nan cikin Silsila as-Sahiha hadisi na 1229. An samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kun ga wannan gaba? To yana da kyau mu ji wannan gaba da kyau. Wannan gaba takan shafe mu yau da gobe.
Saboda kun san bakinmu baya da me, baya da burki. Abinda muka ga dama muke yi. Allah ta'ala ya kare mu. Annabi ya ce la nazara wala yamina fi ma la yamliku Ibnu adam. Babu bakance, babu rantsuwa ga abin da mutum bai mallaka ba. Ana ganewa ai? Na rantse kaza. Misali, kuɗin aljihun Alaramma. Eh? Ba annabi ya ce idan mutum ya rantse ka kuɓutar da shi ba? To sai in yi amfani da wannan dama in ce na rantse da Allah na baka kuɗin aljihun Alaramma. Kaga yanzu shi Alaramma zai so ya fito da kuɗin ya bayar dan kada ya sa ni me, dan kada ya sanya ni ainihin kafara. Ana ganewa? Zai iya yin haka. Amma menene daidai? Wannan rantsuwa asali ba ta yi ba, saboda ban mallaki kuɗin da ke aljihun shi ba. Wato rantsuwar ita da banza duk ɗaya. An gane magana ne? Abinda baka mallaka ba baka iya rantsuwa, haka baka iya bakance akan abin da baka mallaka ba. Ya Allah, ina neman auren wance, in ka bani aurenta, ya Allah, zan baka gida kaza, ai aikin musulunci, ko zan ba da abu kaza, ko baka mallake shi ba, shi ma kayi a banza, dan baka da shi. Za ka yi bakance ne wuzin abin da ka mallaka, ko abin da za ka iya, ko ka mallaka ko za ka iya. In dukiya ne ka mallaka, in kuma abu ne to wanda za ka iya. Ya Allah, idan ka sa na ci jarabawa zan ma azumi uku. Ai kaga wannan kana iya ba. To kuma in ka ci jarabawan sai ka yi azumi uku, tunda kawo Allah mai bakance. Domin Allah ya yabi mutanen kirki da suke cika bakance. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wasu mutanen kirki ne suna cika bakance, yufuna bin nadhri, suna cika bakance in sun yi alkawarin yi wa Allah kaza, to in sun yi suna cikawa, mutanen kirki ne. Wa yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani yini wanda kana sharruhu mustatira, sharrin wannan yini mai tartsatsi ne, mai watsuwa ne. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu rantsuwa ga abin da mutum bai mallaka ba, wala fi ma'asiyatillahi, kar mutum ya rantse zai saba wa Allah. Wallahi yau sai na sha giya. Ana ganewa? Wallahi yau sai na sha giya. Kaga wannan magana, ko kayi rantsuwa kar ka sha giyan, kuma ba komai a kanka. Eh, wala fi qati'ati rahim, sannan kakkai rantsuwa ta yanke zumunci. Wallahi ba ruwana da wani, wallahi na daina magana da wani, wallahi ni da wani sai dai lahira. Ko malam, mutane malam, haka kawai mutum ya dora kansa cikin fitina, haka kawai. Malam, dora da aka ce baka jin haushin kowa, kowa bai jin haushinka, ka je ka kwanta a gadonka, bacci ma yafi daɗi. Amma idan ka kwanta da wani a rai, bacci ma ba za ka iya ba, bacci ba ka iyawa, saboda ka sa damuwa a zuciyarka. Kuma da haka ne hawan jini ke kawo mutane ko da damuwa iri-iri. Allah shiga da zukatanmu. Wannan hadisi yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 3801, yana cikin Sahihul Jami' hadisi na 7549. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa man halafa ala yaminin fara'a ghairaha khairan minha, wanda ya rantse kan wata rantsuwa kamar yadda muka ji, ya ga cewa waninta yafi zama alkhairi, falyukaffir an yaminihi, ya karya wannan rantsuwa, wal yaf'al, ya je aikata wannan alkhairi. Wannan mun ji inda hadisin ya fito. Sa'id ibn al-Musayyib da Masruq da Imam Sha'bi suke cewa la yamina fi ma'asiyatillahi wala kafarata alaiha. Rantsuwa ba ta kulluwa wajen saban Allah kuma ba kafara kai. Na rantse da Allah sai na yi caca, na rantse da Allah sai na aikata kaza. Ana ganewa? Sai na sha giya. Ka san haka wasu ke cewa ko? Wallahi ranar sallah sai na sha giya. Haka zaka ji mutum yana cewa wallahi ranar sallah sai na yi kaza. Mutum ya rantse sai ya saba wa Allah. To wannan rantsuwa bata kullu ba, ba kafara kuma a kanka. Ka batta kawai, ka watsar da ita, kar ka sha giyan. Idan ka sha giya yanzu ka yi laifi biyu, ka yi rantsuwar da ba aike ka ba, kuma ka je ka yi saban Allah. Kar ka ce to ai na riga na rantse, ran sallah ce a'a wani kar ka sha giya. Ce wallahi na rantse kuma na riga na rantse, Allah sarki ba yadda na iya. A'a, ka bar rantsuwar. Ana gane bai? Yawwa, kai ne da rashin kan gadonka ka je ka sa kanka fi na faƙin muslim, ka tsoma kanka cikin lungu. Ko Kai ne ka tsoma kanka a lungu. Allah ta'ala shirya da mu. To don haka mu sani asali rantsuwa ba ta kulluwa don mutum ya rantse sai ya saba wa Allah, rantsuwa ba ta kulluwa kuma ba kafara. Imam Sabuni a cikin tafsiru Ayatul Ahkam ya ce faɗin Allah ta'ala da ya ce wala taj'alullaha urdatan, zamma Allah ta'ala man akthara al-hilfa. Wannan fa zargi ne, Allah yana zargin mai yawan rantsuwa. Ba a son yawan rantsuwa. Ana ganewa? Ba a so ya zama rantsuwa sai an matsa maka. Ba laifi idan kana faɗa wa mutum addini ko wata gaskiya ka rantse masa dan ya gamsu, kamar yadda annabi yake yi. Amma a yanayin rayuwa mutum bai ce wani ka rantse ba, ka faɗi magana bai yadda ba, kar ka ce wallahi, a'a, kar ka faɗi haka. Bai yadda ba, bai yadda ba, ka bashi a batta haka. Idan aka nemi ka rantse sai ka rantse. Ana ganewa ko? Domin yawan rantsuwa abu ne mummuna. Allah ta'ala ce wala tuti kulla hallafin.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Allah ta'ala ce kada ku yi da'a ga mai yawan rantsuwa wulakantacce. Ana ganewa? Kulla hallafin, mai yawan rantsuwa, wallahi kaza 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 kaza. Allah ce ku mai da'a, kar ku biye masa. Mafi yawa ƙarya suke yi. Sai ya ce kana al-arabu, haka ne ko a wancan mun wuce. Wa kana al-arabu yamdahuna al-insana bil iqlal min al-hilf. Larabawa sukan yaba wa mutum idan ya zama mai gudun rantsuwa ne. Akwai wanda yana da gaskiya amma ba zai rantse ba sai ta kai ƙarshe an takura masa. Bi ma'ana larabawa in sun ga kai mutum ne wanda ba ka son yawan rantsuwa, suna yaba maka a matsayin mutumin kirki. Ana ganewa? Kuma ko mu ne ai, ko yaro ne ka ga yana yawan rantsuwa, me yasa kai wallahi kai karin sake ji kai rantsuwa, ka tsawata mashi. Ba buƙatar rantsuwa, kawai faɗa min magana ba rantsuwa. Rantsuwa sai an nema ake yi, aje ta ake, sai an nemo ka kawo ta, sai al'amura sun me sun cushe. Allah ya gyara zukatanmu. Wa qala al-imam al-Fakhr ar-Razi, Imam al-Fakhr ar-Razi yake cewa al-hikmatu fil amri bi taqlil al-ayman, hikima da ke cikin umarni da karanta rantsuwa, anna man halafa fi kulli qalilin wa kathirin, duk mutumin da yake yawan rantsuwa a cikin al'amari dan ƙarami da babba, ana gane wannan ko? Yana rantsuwa da Allah, in talaka lisanuhu bi zalika, harshensa zai yi suku-suku, harshensa zai zama ya sako-sako da rantsuwa. Mutumin da ɗan ƙaramin abu rantsuwa, babban abu rantsuwa, duk abin da ya taso rantsuwa, harshensa sai ya sako-sako da rantsuwa. Daga nan wala ya baƙa lil yamini fi qalbihi wa qawl, rantsuwa za ta zama ba ta da daraja a zuciyarsa. Jama'a muna ganewa? Rantsuwa za ta zama ba ta da daraja a zuciyarsa. Don haka fala yu'manu iqdamuhu ala al-yamin al-kadhiba. Duk mutumin da ya zama rantsuwa ba ta da daraja a ainihin zuciyarsa, a bakinsa, to za ka same shi da yawan rantsuwan ƙarya. Ana ganewa? Yanzu misali ka ɗauki ɗan siyasa, yaya wallahi zan muku kaza, ba haka suke yi ba? Babu wanda ya kai ɗan siyasa ƙarya da kuma rantsuwa akan ƙarya. Wanda yake biye mai baya ƙanansa shine ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa ba? Au, ka ce na biyo ta wajen ku. A to ai karatu ne, in ya biyo kan malamai ma ba barin su muke ba. Ko ba haka ba? Yawwa, ka san wani da sunan shi ya fito a karatu sai ransa ya ɓaci. Bayan mu haka muke so ranka ya ɓaci don ka daina. Idan ranka bai ɓaci ba daina za ka yi. Ɗan kasuwa zai rantse maka kaza na saya. Yanzu wanda ya rantse maka 2,000 ya saya, don Allah ka taya 1,500? 1,500 ya saya. Ya rantse maka 2,000 ya saya, yanzu yana harin ka bashi 2,500. Ana ganewa? Kuma ya rantse. Kaga ko in musulmi ya rantse dole ka gaskata shi. Da musulmi ya rantse, duk ɗan siyasa da ya zo muku kamfen in ya rantse ku ɗauka gaskiya ya faɗa. Shi musulmi baya ƙaryata musulmi. Ba dai ya rantse ba, ku bar shi da Ubangiji. Yanzu tsakanin shi da Allah ne ba da ku ba. Matsalar ta fi ƙarfin ku. Duk wanda ya rantse muku da Allah ku sa mai ido. Ana ganewa jama'a? Duk wanda ya rantse muku da Allah Ku sa mai ido ku rabu da shi. Ba dai ya rantse da Allah ba, ku rabu da shi. Ana wasa da Allah? Idan shi ya ga Allah abun wasa ne, to sai ya ci gaba. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum. Wannan aya, ina jin ayan karanta aya ko?
يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Eh.
ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
To jama'a, wannan ita ce aya ta 225. Na so mu yi karatu a cikinta. Allah ta'ala yake cewa Allah ba zai kama ku da yasassun rantsa-rantsa da kuke ba. Wani yana magana ya saba, wallahi kuwa na rantse da Allah, billahi lazi. To irin wannan rantsa-rantsan da suke baki ya saba, Allah bai kama ku da su. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah yana kama ku da abin da zuciyarku ta kudure, ta kulla. Sai ya ce wallahu ghafurun halim. Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne, yana haƙuri da mu. To wannan aya ko mun ɗauke ta babu inda za mu je saboda yanayin lokacinmu. Idan Allah ya kai mu gobe za mu bayani akan rantsuwa. Karatunmu na yau da na gobe duk zai karkata ne akan ainihin abin da ya shafi rantsuwa. Illa da yau mun fahimci cewa di yayin da ka rantse akan wani abin da ba na alkhairi ba, ana ganewa, ka yi rantsuwa, abin da ka rantse ba alheri ba ne, ka bar shi ka tafi wurin alheri ka yi kafara. Kafara ba gazawa ba ne, kafara ibada ce, aikin lada ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora mu akan daidai. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.